To da wannan lokaci muna tare da wato waɗannan mutane, mutanen Nijar ne, kuma an zo da su ne da tunanin koko da cewa za su zo su yi bara. Amma da suka zo suka tadda hali da suka samu kansu a ciki, su da kansu sun yi nadama. Nadaman da suka yi shine ga su tare da yara kanana, ga su tare da yara kanana. Waɗannan yara kanana, wurin kwanan yaran gama ya zamo matsala. Wurin da yaran da su kwana ma ya zamo matsala, babban matsala ce. To yanzu abin da muke cewa ne, in sun samu wuri da za su koma, shin sun koma? Shine magana. In sun samu kuɗi za su koma garinsu? Shine abin da muke tambayansu. Jama'a, saboda Allah, yanzu yaushe kuka zo garin nan? Kwananki nawa?
Kwana na 3 da nan.
Ke kuma kwananki nawa, ajiya?
Ni sati na guda.
Satinki ɗaya. Ke kuma fa? Ku kwananku 5. Ke kuma kwananki 5. Ku dukanku biyar ne. To yanzu saboda Allah, wa'annan yara kanana wa ya kamata a ce yanzu aka suna kwana sun yi bacci, amma saboda hali da kuka samu kanku, ga su nan suna sassaye, idanuwansu nan buɗe. Ya kamata a ce kuma da yaran suna makaranta suna karatu. To amma ba ku ganin cewa yanzu haka hali da kuke ciki ku da wa'annan yara ba za su iya su samu karatu wanda ya dace da zai sa rayuwarsu ya inganta ba? Wannan yariya za ta iya zama shugabar ƙasar garinku. Wannan yariya kuma za ta iya zama babban daraktiya a garinku. Wannan za ta iya zama abin da za ta zama, amma in dai ana rayuwa a kan titi, babu wurin kwana.
Yanzu a yau muka koma, duk makarantar su za su koma.
To yanzu tambaya na ne, yaya aka yi kuka iso garin nan? Wani hanya kuka zo? Yaya aka yi?
Wahala, an ci karan wahala.
Wahala?
Duk a ƙasa ne wasu suka zo.
Eh?
Duk a ƙasa ne muka zo garin wani mu da yara.
A kasa kuka zo?
Wallahi tahiya mu yawa muke yi a Kuma wasu akwai wanda suka kwan biyu ma ba su ci ba abinci da yaran su, ko ruwa ba.
Daga can bakin gari.
Sun kwan biyu ba su ci abinci ba?
Ba ruwa bare abinci.
Kika ce ko ruwa?
Kuɗin mu suka gwangwale mana, saraki suka gwangwale mana kuɗi a hanya.
Sun ƙwace muku kuɗaɗen ku?
Babu wallahi, suka amshe mana kuɗi kuma Allah kin ga sunan wannan yara. Wani guri jaka 10 za mu ba da, wani guri jaka, wani guri jaka 2, wani guri jaka 5, wani guri jaka 4, wani 3. Wallahi daga mu hal yaran wannan ko dire babu su taimake mu ba. Haka nan da yunwa da kishirwa muka iso wannan garin. Billahi allazi ga kuka suka yi ta mana, muka rasa yadda za mu yi.
Wayannan yara, abin nufi wayannan yara sun yi wahala kenan.
Wallahi.
Babba ma na kuka, to na ga wayannan yara kanana.
Suna yi mu ma sai mu kama, ya za ni.
Wai Allah.
Allah, wuni guda daga an sauka.
Wai Allah.
Aka sauka daga mota. Wallahi abin da za mu
Wai Allah.
Aka zo aka sauka a wani gari na aka saukar da mu a wata unguwa. Ko mu da kuɗi, kowa ya san da sai ya Allah sun je hanya suka riƙa tsiranwa daga kafa suna ko mu da kuɗi, kuma ba wanda zai taimake mu ya ba mu.
To yanzu suwa ke kawo ku ne?
Ni wanda suka kawo mana dan maka tambayar na ce maka wanda suka kawo mu mu san su ba tsakani da Allah.
Ba ku san su ba?
Eh.
Amma kun ba su kuɗin su?
Raskwa.
Ikon Allah.
A tayan kasuwa ce ma tunda duka abubuwan da aka ɗoro mu muka zo. Daga mu har yaran ba wanda ya hau kujera.
Mota ta zo ta ɗaukar mu ta.
Babu wanda ya hau kujera?
Wanda ya hau kujera, dukkan mu akan buhunna muka zo.
Eh?
Wallahi kuma yara kuɗin mota muka biya musu, iyawa suka yi su dora mu akan kujera. Masu kuɗi suka ɗora akan kujera, mu duka da muke Nijar ɗin 'yan kasuwa akan kujera, mu kuma akan bahunna aka ɗora mu na 'yan kasuwa, haka nan muka zo Qur'ani.
Jama'a, kun ji abin take faɗi cewa ko kujera ma a mota ba su samu sun zauna ba, kuma an karɓi kuɗinsu su da wayannan yara da tunanin cewa da su zauna akan kujera. To wayannan yara in ba su samu kujera sun zauna ba, saboda Allah, wai Allah, wallahi wai Allah, oh, don Allah, ya wayansu mutane ba su da imani ne haka? Ya wayansu mutane ba su da imani ne haka? Wayyo. To yanzu wurin kwana ya zama matsala.
Ya zama matsala.
Yaya za ku yi? Na kan na Nan haka? Kan wannan abin?
A wannan tsantsamar da muka yi a ce mota ta zo ta ɗaukar mu ta maida gida ko.
A'a, kika ce min nan kuke bacci?
Wallahi a nan muke.
Haka. Wa alaikum salam.
Kira ka maka report ba ka doka.
To.
Ranar tun last week aka abin ga saka kore su polisai. A ranar tun last week kamar Wednesday ne. Wallahi na ki musu bai fine ba sam. Wallahi na ce ma kuma suke kwana mai bari jiya na ga cikin hadari suke kwana.
Cikin hadari?
Cikin hadari jiya na gani, wallahi na ce ma na tausaya musu. Wallahi goyen nan yan gaban gana ba su ne musu ba wata kafa ta kare. Wallahi na ce jag ke jin bata kafanta.
To, ina jin ka.
Wallahi na ce ma wan ɓoye ma.
Ya ya faru sai haka dai?
Tun last week, shekaran jiya, last week kenan. Kamar ranar Laraba kenan. Daga Zongo police station suka zo suka ce da yadda suka bata wurin bai dace ba. To daga nan saka kore su wurin. Ina ka musu musulunci suna bata wuri, amma gashi me wurin da ya yi neat da yanzu. Amma jiya wallahi ana hadari, cikin hadari suke kwana. Rabin suna sai rabin suka samu ɓangaren su suka kebe yanzu haka. Wallahi na ce ma ya kamata ne mai wani help a help su ko abin su kuma back to garin su. Gaskiya suna bata gari yanzu haka, wallahi na ce ma bai dace ba sai.
To kai me za ka ce abin da ka ga ana musu?
Ni gaskiya na ke musu bai dace ba, mu duka aka ce me mu duka mai musulmai ne. Aka ce wakata ne ka zama ka mai musulmi. Gaskiya su kuma da su ciki ba su tsafta na farko kenan. Ya kamata a ce suna tsaftace lamarin su. Ka ga mai shi da ya yi dauda yaro duka, aka kamata yaro duka suna makaranta ko suna su a ce yara na shigo suna bara duka bai dace ba. Wasu ma su ne manyan gobe. Su ne manyan gobe yanzu haka. A ce suna duka bai dace ba. A ce yaro ya tashi bara ya girma na bara duka bai yi ba. Wallahi na ce ma bai ba sosai kuwa.
To mun gode kai kuma da taka gudunmuwa kan wannan batu. Gaskiya wallahi wayannan yara ya kamata a tausaya musu. Yanzu ina ganin cewa sun ce in suka samu kuɗin mota su sun koma garinsu. Wai in suka samu kuɗin mota sun koma garinsu, amma wai waƙa bakin mai shi ya fi daɗi. Eh? To yanzu kika samu kuɗin mota za ki koma?
Hal gida. Wannan wahala da za a raba ka da ita wahala ce mana, tun da kai a taho wani ka taho ne ka nemi dan abin da ka taho ka samu kai da iyali. To ka zo yanzu a hanya ka juya a hanya satin mu guda muna tafiya garin da ka ga wani lokacin kwana 3 ne ake ana zuwa. Satin mu guda a hanya kuɗi ya ƙare mana muka rasa yadda za a yi. Alƙur'ani a lokacin da a hanya inda muka samu kuɗi ko.
To a wani gari kuke, a wani gari ka fito?
Mata Mai.
Daga wani gari? Wani kasa?
Kasar Mata Mai.
Daga Nijar?
Nijar kawai.
Ke kuma wani kasa ka fito? Wani gari ka fito? Eh? Yamai.
Tasawa kai.
Ke kuma na?
Tasawa. Tasawa. Gaba da Tasawa garin.
Wato a ƙasar Nijar kenan.
Wallahi can.
To kina tare da aure? Kina tare da aure? Akwai ki da aure? Akwai ku da aure? To me kuka gaya ma mazajen ku ne kuka bar su kuka zo nan? Me kuka gaya musu?
Kawai haƙuri muka ba su, suka ba mu uzuri muka zama.
Kun ba su haƙuri ne?
Suka ba mu.
Ke yaranki nawa?
Ni yanzu wannan yarinyar take goye ita ce kawai, kin ga wata nan guri.
Ita wannan? Wannan diyanki ne?
Ƙanwar miji na.
Kanwan mijinki ne. Ba yarki ba ne kika zo da ita. Wayyo.
Ƙanwar miji na ce kuma wancan ko yan ubana da uban wasu ɗaya uban su ɗaya.
Watan ke yara nawa ke hannunki kenan?
Biyu.
Yara biyu. Game da na bayan kin ga?
Wannan da ta bayana ne wadda take shan nono.
Take shan nono.
Ta uku.
Oi Allah. Wannan na bayan kin ga wani irin abinci sosai za ta samu ta ci ya gina jikinta saboda Allah. Ni wannan yariya ma ta bani tausayi wallahi. Ita na bayan kin ga ta ban tausayi ƙwarai. Ya kamata a ce ikon Allah. Kin zama matana kenan ko ba haka ba? Ya sunanta?
Naja'atu.
Naja'atu. Wai Allah Naja'atu. Wai Allah Naja'atu. To Allah raya ki rayuwa ta addinin Islama, kin ji? Allah sa ummanki ta samu abin da za ta iya ta duba ki. Ki girma ki zama nagari. Naja'atu. Allah sa ummanki ta samu abin da za ta duba ki, ki girma ki zamo nagari. To jama'a, yanzu dai muna a Kotialai, wayannan mutane gaskiya suna bukatan a taimaka musu domin ka duba hali da suke ciki. Babu wurin kwana, ni rayuwar yara ƙananan ga shi ke ban tausayi. Wayannan yara ƙananan ni batun su ke damuna. Wayannan yara kanana.
Wayannan yara kanana akwai tausayi. Yau ina za su kwana? Wani irin kwana za su iya yi? Kuna samun ku yi wanka? Ina kuke wanka? Ikon Allah. Duka sai an karbe ku kuɗi. Wai Allah. Kai. Jama'a, ya kamata gwamnati ya duba wannan abin. Tsakanin gwamnatin Nijar da gwamnatin Ghana, ya kamata a yi zama kan wannan abin. Domin rayuwar yara kananan ga gaskiya na da muhimmanci, ya kamata mu duba, mu tausaya musu. Wallahi wayannan yara is very, very, very unfortunate. Kai malam, ya sunanka? Ya sunanka? Harisu. Kana zuwa makaranta? A garinku? A nan kuma fa? Nan dai babu makaranta. Ke ma ya sunanki?
Uzaina.
Uzaina. Masha Allah. Shekaranki nawa?
Shekara ta 3.
Shekaranki 7. Ke kuma ya sunanki?
Sakina.
Sakina. Shekaranki nawa?
5.
5. Ke ma ya sunanki? Eh?
Sadiya.
Sadiya, shekaranki nawa?
11.
11. Ikon Allah. Ke kuma ya sunanki?
Larisa.
Masha, shekaranki nawa?
Shekara ta 13.
13. Ke kuma ya sunanki? Shekaranki nawa? 7. Ikon Allah. To jama'a, kun ga dai hali da ake ciki, sun gwada damuwansu, suna wahala. To Allah kawo musu saukin wannan abin. Za mu gani, mu gani wani irin kokari za mu, wani irin iyakar gwargwado za mu yi, kuma yadda za a yi a zamana cewa dai gobe kun samu wani abin da za ku ci ko kun samu wani abin da za ku sha. Baya da yawa, amma sai a duba a ba yaran wani, sauran kuma da zan bayar ku kuma iyayen ku rika. Amma saboda Allah, saboda Allah, in dama ta samu a koma gida, domin nan wayanda ke kawo ku suna yaudaran ku ne.
Wallahi babana, ka san yanzu a kawo mota a fake ta yanzu ko? Allah, yanzu nan mun tafi gida.
Ikon Allah.
Wannan wahala da muke ji. Ba mu san ba abin da yake cikin halin wannan. Ni da na duro ma kwana na biyu da na ga kana gida ne da man ban zo ba garin wannan, Allah ya kawo ni kawai.
To.
To ya za ka yi rabon
To Allah kawo saukin wannan abin.